Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A nan ɓangaren dai za mu iya cewa abin ya zo in ji mai tsoron wanka, wato dai ranar da muke jira ga ta ta zo. Yanzu dai muke samun labari tun a jiya cewa dai jaruman nan ta fina-finan Hausa ta Kannywood, 'yar asalin jihar Maiduguri, wato Borno, za ta angwance da santalelen wato mijinta, wanda dai an saka rana kamar yau da muke wannan magana saura kwana 5 kacal a ɗaura wannan aure a birnin Maiduguri. Wannan ba kowa ba ce wace Halima Atete, jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Wannan hoton kafin aure ne da ya bayyana a kafafen sada zumunta, yayin da da yawa daga cikin al'umma ke taya ta farin cikin ganin wannan rana, musamman masoyanta na fili da na ɓoye, domin dai suna gani lallai kam ta cancanta a ce ta shiga daga ciki. Kamar yadda muka sanar da ku cewa wannan aure za a yi shi ne a wannan wata na 11, watan Nuwamba da muke ciki, a ranar 26 ga wata, wanda yau da muke wannan bayani muna 21 ga wata ne, wanda hakan na nuni da cewa saura kwana 5 wato dai wato jarumar tamu ta shigo daga ciki. Hakika wannan abin farin ciki ne musamman ga tarin masoya, musamman ga waɗanda suke tare da jarumar a fili da ɓoye, domin dai ganin auren mutum. Hakika babu murna da zaka tashi da ya wuce wannan. Muna fata Allah sa a yi wannan aure salin alin, kuma ya zama cewa gidan zamanta ne, kuma Allah ya kawo ƙazantar ɗaki a wannan al'amari da muke fata. Dama da yawa daga cikin al'umma sun daɗe suna ƙorafe-ƙorafe, har suka gaji da ƙorafin, suka janye makamansu, suka ja bakinsu, suka yi shiru, na ganin cewa jarumar ta kai munzali da kuma gaɓar da ya kamata ta yi aure, amma shiru kake jinta. To dai dama al'amarin Ubangiji haka yake, komai yana da lokaci, kamar yadda komai yake da mafari, shi ma kazalika haka komai yake da ƙarshe. Wannan shine yasa za mu iya cewa mun ga farkon al'amarin, kuma yanzu dai gashi ƙarshen ya zo, batu ne na aure. Kun ga kenan ƙaddarar ita Halima Atete ya nuna akwai aure a cikinsa. Yanzu dai 'yan kwanaki muke jira ƙalilan domin taya ta murna shiga daga ciki. Al'amuran suna faruwa kamar da wasa, kamar almara, amma fa ba almara ba ce, kuma batu ne na lokaci da Allah yake ƙa'idarwa ko kuma yake yankewa kowane ɗan adam, wanda da zarar lokacin ya yi babu batun shure-shure, babu batun waskiya ko batun shari'a. Dole fa ka yadda da wannan lokaci, ka karɓi ƙaddarar a hannunka na dama ko a hannunka na hagu, da kaƙi da kaso. Muna zaune muna zaune, haka aka yi auren wato Hafsa Barauniya, wadda ita ma ta cancanci dama ta yi aure. Ana zaune ana zaune aka yi auren wato Aisha Aliyu Tsamiya, ita ma ana ji kamar ba za a yi ba, sai ga lamarin ya tabbata. Ana zaune ana zaune aka yi auren wato tsohuwar jaruma MB Yola, tsohuwar matar Adam A. Zango, ita ma kamar ba za a yi ba, gashi ta shiga daga ciki. Ana nan ana nan aka yi aure kwana-kwanan nan, wato auren jaruma Rukayya Dawayya, wanda suka angwance tare da angonta shugaban tace hukuma ko kuma shugaban tace fina-finai ta hukumar nan ta Censorship Board, wanda aka fi sani da Ismaila na Abba Afa Kalla. Lallai kam za mu iya cewa layi na ja. Kamar a lokacin da wasu suke fitowa daga gidan matazansu, a lokacin wasu zaurawa da 'yan mata daga Kannywood ɗin su kuma suke neman gidajen da za su shige. Misali, kamar dai jaruma Mansura Isa, mata a gurin Sani Danja, ita dai ta fice daga gidan mijin nata. Kazalika kamar irin su Samira Ahmad, wadda ita ma ta fice daga gidan mijin nata wanda jarumi ne Sha'aban, wato wanda aka fi sani da Shaba. Kazalika Maryam Jan Kunne, sai irin su Rahama Hassan, dukkaninsu sun fito daga gidan mazajensu. To masu burin aure dai Allah ya ba su mazaje.